أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فهم لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو هدر به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ تري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 20 daidai a cikin sura ta 44, ita ce suratu Qitalin ko kuma suratu Muhammadin, inda Allah ka mana bayanin wato akan yaƙi wanda su muminai saboda shan wuya wato da cutarsuwa na kafirai suka matsu suka nemi dai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan yaƙi don a ci gaba da yaƙi a huta, domin a san an samu wahala, an samu wahala ta lada. Allah shi ba mu albarkarsu. Shi na Allah Maɗaukakin sarki ka ce muna wa yaqulu alladhina amanu laula nuzila suratun wa idza unzilat suratun wa dhukira fiha al-qital wa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha al-qital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa'awla lahum. Allah madaukakin sarki yana mana bayani cewa wa yaqulu allazina amanu, waɗannan da suka yi imani suna cewa ɗalaban lil jihadi don neman yaƙi. To wannan ayat daga bakin nan har zuwa ƙarshen sura, ko da dai sura makiyata, to da bakin nan har zuwa ƙarshe wato Madina ya sauka, saboda bayan hijira ne, don ana magana akan munafukai da kuma yaƙi-yaƙi. Dama yaƙi bai faru ba sai da aka koma Madina, musamman sai ma bayan shekara 2. Shi na Allah ka cewa Laula mi ya hana, wato halla mi hana, in ji su mu'minan suka ce laula nuzila suratu, me zai hana a saukar da sura, surar da take fiha dhikrul jihadi, a cikin wannan sura akwai ambaton yaƙi. Allah ya ce fa iza unzilat suratun, idan aka saukar da sura muhkamatun, wato sura wadda ake kyautata, abin da aka ne cewa muhkamatun wadda babu naska ciki, sannan babu mutashabihu a ciki. Don da ma akwai surori muhkamai, in ka ji an ce sura wato muhkamiyata a cikin Alkur'ani, ana nufin tana da dalilan gwadi, ma'ana duk hukunci ta bayyana yake. To idan aka saukar da sura wadda ta zan mai dalilan gwadi, ai lan yunsak minha shay, wadda ba a shahe komai a cikin ta ba, wa zikra alqitalu fiha, aka ambaci yaƙi a cikin wannan sura, ai ana nufin dalabu, neman yaƙin. Ra'aita allazina fi qulubihim maradun, ra'aita sai haga wato allazina fi qulubihim maradun, waɗannan da suke maradun shakka da munahuci, fi qulubihim suke a cikin zukatansu, ai shakkun wa hum munafiquna, shakka da munahuci, sai haka yanzuruna ilayka, suna dibin ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, suna dibi zuwa gare ka, nazarar magashi alaihi, wato irin dibin wanda aka so masuwa gare shi, min al-maut, saboda mutum mutuwa. Idan mutum mutuwa ta zo mai, za a sako mai wani irin gaji, sai ka ga in ka zo kusa gare sai ya baka tausayi. To kamar haka sai su zan awa hakan, saboda sun ji abin da ba su iyawa. Wannan khawfan don tsoro minhu ga yaƙin nan, wa karahiyata da kuma wato ƙin lahu ga yaƙin nan, ai su yakhafuna suna tsoro min alqitali ga yaƙi, wa yakrahuna suna ƙi ne. Allah ce fa aula lahum, abin da ya fi gare su, mubtada mubtada, to fa shi ya fi gare su, mubtada mubtada na kabaru labarin su, labarin su shine da'atun, abin da ya fi gare su shine da'atun, biyayya, da an ce an saukar da sura yaƙi, an ce za a ta yaƙi, su bi kawai. Wa qaulun ma'ruf, da kuma zance mai kyau, ai hasanin mai kyau, laka gare ka ya Rasulullahi. Wa iza azama al-amru.
Ko ka ja ta?
Wa iza azama al-amru, idan al'amari ya girma, wato al'amari ya girma, girma al'amari shine ai furilal qital, da aka farlanta yaƙin, shi ya azama al'amru. Walau saddaqullaha, Allah ya ce da sun gaskanta Allah fil imani, a cikin imani, wa da'ati da biyayya, a je a halarci yaƙin nan, lakana khairan lahu, Allah ya ce da shi ya fi gare su. Wa jumlatul, wato jumla, wa jumlatu law, jumlan nan ta law, jawabu iza, jawabin nan ta iza. Hal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض، إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa hal asaitum, kuna saurare, bi kasri sini wa fatahatiha, asaitum ko asaitum. A cikinsa akwai waiwayo daga gaiba zuwa ga kiɗaba, wato anil gaibati gaiba ila kiɗaba zuwa ga kiɗaba. A to can dole ana ga gaiba cewa wa aula lahu qawlu da'atu wa qawlun ma'rufun, da'atu wa qawlun ma'ruf. Wa iza azama al-amru falau sadaqullaha hum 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 lakana khairan lahum, hum hum hum. To amma sai da aka zo aka ce wa hal asaitum, shin kuna saurare, wato ku, wato kuna saurare, bi kasri sini asaitum wa fatahatiha asaitum, wa fihi iltifat, shi ma shi na malam ce akwai waiwayo anil ghaibati ila al-khidabati, ai la'allakum, wato wataƙila ku in tawallaitum, in kun ka juya, a a'radtum, kuka kawar da kai, anil imani, wato gabarin imani, Wa hal asaitum ɗin nan tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin ta, fa hal asaitum, shin ko kuna saurare? Sannan kuma tana da ma'anar la'alla, cewa wato watakila ku in tawallaitu, in kuka juya, a arantun kuka kawo da kai anil imani, daga barin imani, an tusidu ku bata fil an tusidu, wato ku tahi ku yi tafiya, wato kuna masu banna fil ardi, a cikin ƙasa, wato qaddiyu ku yanki arhamakum zumuntanku, ai ta'udu ku koma ila amril jahiliyyah, zuwa ga al'amarin jahiliya, min al gai ga zalunci, inda duk babu shugaba wanda ka ba da umarni kuma ya amfani da shi kamar da Allah ya ce, to duk al'amari lalacewa zai. Duk sanda al'amari ya koma ba aiki da abin da Allah ya sauko, to al'amari sai shi lalace, sai zan shi asanadin yaƙe-yaƙe da fitina na duniya wanda suke asuli ne an faro tun lokacin jahiliya. To yanzu da adda ainihin ko waɗanne jama'a suna da littafi, to yanzu in kaga an yi wannan fitina, to ba a koma ga umarnin littafi ba. Shi da Allah ya ce ai ta udu ku koma ila amril jahiliya, zuwa ga al'amarin jahiliya, min al-bagayi, wato shine koma zuwa ga zalunci, wanda ya yi wani ƙarfi shi kimce shi, wal qitali da yaƙe-yaƙe, waɗanda suka yi wani ƙarfi da makamai su yaƙi su kashe su. Allah ya ce to ulaika, wato waɗancananka masu ɗanin ta cikin ƙasa da ɓannan nan, suna yanke zumunta, ayal musulun masu ɓannan nan, allazi da su ne waɗannan la'anahumullahu, da Allah ya la'ane su, wa asammahum, kuma ya kurumtar da su, an sama'il haqqi, daga sauraron gaskiya, wa ama, kuma ya makatar da absarahum, gannansu, an dariqil huda, daga hanyar shari'a. Allah ya kiyaye.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Wannan aya tana karantar da mu wanda muka karanta cewa yanzu halin da ake cikin rashin zama lafiya da fitinnu da abubuwa suka ɓaci, da mutane masu hankali, shugabanni sun zo sun zauna sun yi shawara a yi matsayi tsaya guda, a koma zuwa ga abin da Allah ya ce, da cikin shekara guda za a samu zama lafiya. Cikin shekara guda za a samu zama lafiya. Waɗanda an makiya da juna za su koma kamar ƴan uwan juna, ko da da mu musulmai da abokan zama duka, don kowa ya san gidansu. Saboda haka kowa zai riƙe matsayin gidansu, kowa matsayin gidansu ya san abin da aka so, ci gaba na arziki da kuma zama lafiya da haɗin kai. To da an bi umarnin Allah a cikin shekara guda, wallahi Najeriya sai dai ta ba wata ƙasa abinci, sai dai ta ba wata ƙasa kyauta, ba dai a bata ba, sai dai a zo a roƙa gare ta, ba dai a roƙa ba. Saboda ya zauna lafiya babu zalunci zalunci. Amma saboda rashin zama lafiya da rashin bin umarnin Allah, in ba a bin umarnin Allah sai a ci gaba da zalunci. To saboda zalunci da yawa, sai ka iske mutum guda ya sace abin da mutum miliyan 5 shi ɗai, ko mutum miliyan 10 shi ɗai, mutum guda ya kwashe su ya ɓoye, ga mutum miliyan 10 cikin yunwa. Inda ana ba a zalunci ana wannan, shugabannin da sun kai fagen gashi su adda jagoranci, ba su kwana saboda kula da jama'a, kamar irin sai na'urar kaɗabi. Amma in ka diba wasu rigunan su akwai mai dashi 12, kuma shi a shugaba. Duk kayan da duk abin da akwai na mai talmani hannu ne shi sai abin da ya ce, amma kuma dashi kina da riga mai dashi 12. Haka nan na yanzu, musamman yanzu mulki ya koma ganima. Alhalin manzon Allah ya ce idza sara mulku magaraman fantaziru sa'ata. In mulki ya koma riban yaki, ma'ana wai waɗanda a bisa ɗaya ce ya koma ganima, wanda a bisa ɗaya ka ce sai wanda ya gada ma shi ba. To in mulki ya koma haka nan, to Allah manzo Allah ya ce to adibi alƙiyama ta kusa. Saboda haka duk waɗanda abubuwa alamomin alƙiyama na ka hudowa. Yau duk inda ka iske an ce wani mai kuɗi na in ba da mulki riƙe yake da mulki, waɗanda an da mulki yau su suka yi kowa kuɗi, waɗanda su an da mulki yau su suka yi kowa ma'adinai, waɗanda an da mulki yau su suka yi kowa ƙaddarori. Haka nan ne a gaskiya.
Da kuɗi wurin 'yan kasuwa suke. What is ushurul rizqi fi aqri sabqatin, tara ɗin arziki duka suna ga harkar kasuwanci. To Allah, yanzu kuɗi wurin 'yan kasuwa suke? Babu. Amma akwai ma 'yan kasuwa yanzu? Babu, sai shugabannin. Ko wani ɗan kasuwa kaji an ce ya yi kowa kuɗi, ya yi kaza, in an ka zo an ka zauna an kai binciken gaskiya, kana aske duk kuɗin nan nashi don su shugabanni na masu mulki. Iyaka ce kawai ɗan barandana riƙe shi da kuɗin, ɗan ƙirala ne. To saboda mi? Saboda aiki da littafin Allah. Allah ya ce, maɗaukakin sarki, waɗanga mutane masu wannan siwar, afala ya tadabbaruna alqur'ana? Shin wai su waɗannan mutane su halan ba su lura da alqur'ani, fa ya'rifuna alhaqqa, don su san gaskiya? Am ba haka ba, bal ba haka ba, bal su dai a qafaluha, ainihin makullaye wato na zuciya, ala qulubin, ya tabbata ga zuciya, lahum nasu, wato kamar zuciyoyinsu an samu kulli, an kulle, ba su ganin gaskiya, ba su jin gaskiya, ba su sauraron gaskiya, ba su ganin gaskiya, ba su jin gaskiya, ba su sauraron gaskiya. An kulle su gaba ɗaya, in ji Allah. Saboda haka in an gyara, Allah shi gyara. Dama al'adar Allah ce, duk sanda mutane suka karkace, shugabanni suka jirkice suna zalunci, hukumomi ba su tsayawa su yi adalci, ba aza mukami inda ya dace, to shi kenan, shi kuma Allah sai shi ƙyale mutane su yi faɗa cikin haɗari. Allah ya kiyaye mu. Sai an kai fagen da mai mulki da wanda bai da mulki, kowa bai da kwanciyar hankali, kowa kullum shi na ɗar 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 kada wani abu same shi, saboda an bar gaskiya. Allah ya sauƙa muna.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى، الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
Allah maɗaukakin sarki har yau dai yana mana bayani. Allah ya ce innal ladzina sardu, haƙiƙa waɗannan da suka koma bin nifaqi, wato saboda munahucin su, ala adbarihim, wato ga bayan su, abin da aka nihi waɗanda suka sake ridda ko kuma waɗanda sun san gaskiya suka kibinta. Wannan ayat an ce ta sauka akan Yahudawa, an ce kuma ta sauka ga Ahlul kitabi, don su Ahlul kitabi su sun san gaskiya, suna da littafin su. Kamin ma zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mahiyansu sun tare su komo Madina, saboda sun samu labari a cikin littafansu cewa shi annabin ƙarshen zamani wanda za a aikowa gidan hijira ta Madina. Saboda ka suka zo suka gwaggwaye Madina, wai da niyyar in ya taho su ne za su ribance shi, za su kusa da shi su rinjaye Larabawa. Amma ina, amma sanda Allah maɗaukin sarki kama zon Allah, amma sai suka barkace, sai suka dawwama can ga aƙidarsu ta ƙabilanci, har ma suka nuna ba su yadda ba, ya za a aiko annabi ba cikin Bani Isra'ila ba, alhalin tun daga Annabi Ibrahim ba a sake aiko wani annabi wanda ba cikin Bani Isra'ila ba, har sai an taho ga Muhammadu a ce wai shi za a aiko cikin Larabawa. Kaji ɗaya hujjarsu, eh, kaji ɗaya hujjarsu. Shi na Allah ya ce, innal ladzina tadu ala adbarihim min ba'di ba ta bayyana lahul huda, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Allah ya ce to waɗannan mutane ash-shaytanu, shaytan ne, sawwala lahum, ya kawace musu, wa amla, kuma yayi shifta lahu gare su, shi na ka gaya musu magana, shi na tuttura su, shi na ingiza su. Bi dhammi awwalihi koko umliya, aka yi shifta lahum gare su bi dhammi awwalihi wa bi fatihi amla, wallamu lamin nan wa bi fatihi lami.
Wa bi fatahihi wal lami, da fataharsa kuma da lami. Wal mumlidin nan, mai shimta ɗin nan, a shaytan, shaytan, amma fa bi iradihi ta'ala, da nufin Allah madauki, don shaytan ba zai iya ba sai Allah ya ce. Inna kaida shaytani kana la'ifa, in ji Allah. Saboda haka shaytan shi na ka jan su, shi raba su da gaskiya, shi jefa su cikin ƙarya, shi raba su da musulunci, shi jefa su cikin kayanci. Shaytan da yake yi, amma fa bi iradatihi ta'ala, da nufin Allah madaukakin sarki. Don Allah wa huwal mulillu, Allah shine mai basuwa lahu gare su. Waye shaytan? In Allah ya shirya da mutum, wane shaytan? Ya kaɗan bai isa ba. Ai akwai mutanen da Allah ya shirye su ba, har in sun bi hanya shaytan zai kauce mata. A irin sai na Umar bin Khattabi, in sun ka bi hanya shaytan kauce mata shi. Idza salaka tariqan salaka shaytan tariqan gaira tariqihi. Akwai waɗanda ma in shaytan ya zo musu riƙe shi suka yi ma su biɗi cewa za su kai shi wurin annabi don a mai hukunci, irin su Abu Huraira. Saboda haka in kaga ya rinjaye mutum, wato lalaci ya yi yawa har Allah ya ƙyale shi da shi. Allah ka shirye mu, kada Allah kada ka bar mu da dibaran mu. Zalika illa wancan nan wato batar da su da shedan yayi, bi annahu sabacin su qalu, sun ce lil ladina karihu ma nazala Allah, wato ga waɗanda suka ƙi abin da Allah ya saukar, ai suka ce lil mushrikin, ga mushrikai, sanuɗi'ukum, ku yi haƙuri da samu da za mu ku biyayya, za mu kama muku fi ba'al al'amri, a cikin sashen al'amari, shine ai al-mu'awaratu ala adawati nabi, za mu kama muku ga kiyayya manzon Allah. Wannan kaga maganar munafikai kenan, kaga maganar Madina kenan, waɗanda suke wata jibidin nasu da kuma ɗaɗɗaure mutane, wato jinkirtar da su anil jihadi tare da wato ga halartar yaƙi ma'ahu tare da annabi. Alu, amma sun haɗi zalika wancan naka magana sirra asirce, amma fa asirullahu ta'ala, sai Allah ya bayyana da wannan magana, ya bayyana ma manzon Allah. Bayan ya bayyana manzon Allah, shi kuma manzon Allah ya bayyana musu ya sani. Yana huɗuba ta Juma'a, cikin huɗubar Juma'a ya ce duk wanda an munafiki ne na san shi, Allah ya sanar da shi. Kamar da za mu ji nan gaba, kamar da za mu ji ga aya biyu ko uku nan gaba. Don haka wallahu Allah ya alamu israrahu, ya sa abin da suka gana da shi akai ne, bi fatahil hamzati asrarahu, wato abin da aka koya cikin zuciyarsu, jam'u sirrin, taron sirruna, wa bi kasariha, da kasarsa, israrahu, wannan asirin da ganawarsu yake an ɗauki masdari na mazdarun masdari. Fa kaifa idza tawaffatul malaikatu.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa kaifa haluhum, yaya halin waɗannan mutane, waɗannan munafukai da kafirai, yaya halin su yake? Idza tawaffatul malaikatu, sanda mala'iku suka ainihin zo karɓar rayukansu, yalaribuna suna bugu, alhalin suna bugu, halin halina, wato minal daga mala'ikun nan suna, alhalin suna bugun wujuhahum huskokinsu, wa adbarahum da bayan bayansu, zuhurahum shine bansu, bi maqami suna bugun su da kulake min hadidin da bakin ƙarfe. Yaya halin su wannan lokacin? Yaya halin su idan mutum ya mutu ya zan kafiri, aka tambaye shi bai ba da amsa, wane ne ubangijinka? Ban sani ba. Wane ne annabinka? Ban sani ba. To in suka kama bugu ne da wani irin kulki na bakin ƙarfe, in an ka bugai sai a waza ce ta hagu ta ga mutu ta dama, a bugai sai ya ɓace cikin ƙasa, ta bullo shi a bugai da kulaki na bakin ƙarfe. Allah shi kiyaye mu. Zalika tawaffi, wancananka karɓar rayukansu na mala'iku da suke yi, alal halatul mazkur, ga hali abin ambato, ana bugun su a ce akhriju anfusakum, ku hitar da rayuka da ku ba mu da kanku. Mutum na hidda rai ne, Alama azaba kenan, su dinga bugun su da kulake. Mu an ba mu gani, amma da an kure muna shamaki, da an kece muna shamaki, da mun gani. Amma kahiri in ya zo mutuwa haka za a yi masa. Kowane kafiri da munafiki ya zo mutuwa haka za a yi mai, da ƙarihi za a cewa shi hiddar sa ji basuwa. Alhali wato duk alama ta tsanantawa, duk alama ta tsanantawa. Allah ya ce to zalika tawfi ala halatul mazkuri bi annahu, sabatin cewa su ittabi'u sun bi ma askata Allah, abin da ya fusatar da Allah, wa karihu sun ki ridwanahu, yadda Allah shine al'amala aiki bima yurlihi, ga abin da Allah ka yarda da shi. Saboda haka ba ba da shi ko Allah ya bata amalahum ayyukansu. Don haka ayyukan da suka dunna alhairi ta lalace, ba su ganin sakawansu. Aikin suka yi na jihadi can da salloli da azumi da mina na duk ba su gaban sakamakonsa. Allah shi kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu ga bacin aiki.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالهم.
Allah madaukakin sarki ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun, su dai waɗannan da ainihin maradun shakka da munahuci shike cikin zuciyoyinsu, an hasiba su sun yi zaton an yi kurjan lahu, Allah madaukakin sarki, Allah ya kurjan lahu, Allah ba zai hitar da alganahun, wato ainihin iyayyen nan tasu ta cikin zuciya ba wanda suka koye. Yushiru Allah shi bayyana da aqadahum hushin nan nasu ala nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama wal mu'minin da mu'minai, suna zaton haka, sun zaton haka. Walau na sha'u, Allah ya ce da mun ga dama la araina ka duk da mun gwada maka su, a rabuna ka za mu sanar da su. Wa kurratil lamu, an konko malami la araina ka wa konko mata fi wala ta'rifannahu, sai aka koma ta aka ce wala ta'rifannahu. Kaga Allah wala ta'rifannahu, da sannu za ka san su, isimahu da alamomin su, alamatihi alamomin su, wala ta'rifannahu, Allah ya ce wallahi za ka san su. Kaji wala ta'rifannahu, wallahi za ka san su. Alwawu ɗin nan lil qasmi, wato mahzuf, wato lil qasmi mahzuf, wato na rantsuwa ne wanda aka shahi. Wa ma ba da ha, abin da an bayan rantsuwa, jawabu jawabin rantsuwan nan na wa ana wala arabtahum fi lahadil qawli, fi lahadil qawli, da abin da an baya shine ainihin jawabi ga rantsuwan nan. Allah ya ce wala ta'rifu wallahi zaka san su fi lahadil qawli, a cikin ka tokar zance. Yanzu kana jin abin da suka faɗi, ka mu dai ba mu shirya yaƙi ba, yaya za mu yi faɗa da ƴan uwanmu kaza kaza, ba mu shirya ba, yaya za mu bari a tuwo ai kaza. Ga sai su yi ta maganganu na nuna su munafukai ne, na nuna su munafukai na. Allah ya ce da sanu za ka san su hila da ƙaunacin ka tokar zance. Ai ma'ana ma'anan wannan, idza takallamu indaka, idan suka yi zance gunka, bi ayyurilu, sai su karkata, bi ma fihi tahjinin, ga abin da suke daga cikin sa akwai ainihin walakantarsuwa, wato ga amrin mu'mini, al'amarin mu'mini, cikin maganganun suka yi na walakantar da al'amarin mu'minai da kuma hasguda su in suna zance. To wannan haka suke yi. Wannan wallahu ya alamu amalakum, Allah kuma ya san ayyukanku, haka kuke yi. Saboda haka ya zo ga hadisin manzon Allah bayan saukar da wannan ayat, manzon Allah sallallahu alaihi ya hau minbari shina huɗuba, bayan ya gode ma Allah ya yabo gare shi, sannan ya ce daga cikin ku akwai munafukai, ga sunan ina gani, duk wanda na ambi suna ba suna ne shi ta hatsi. Sai manzon Allah ya tayi wane ya ta hatse munafiki kake hita wane, sai da ya ƙirga ɗaya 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 har mutum 36. Sannan manzo Allah da bai dakata ba, da duk munafikin da auren da sai kowa ya gane shi.
Amma shi duk ya san su. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala nawlu wannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم، وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Do abu ya lalace ke. Allah ya ce wala nawlu wannakum, wallahi mukan jarabe ku, na kataba lakum, mukan jarabe ku bil jihadi da yaƙi gari da waninsa, hatta na alama, wato Allah ya riga ya sani ba, amma nan sani ne na bayyana suwa don a gane. Hatta na alama han mu gane, wato ilmu zuhurin musalli sani na bayyane, amma abin da aka duk Allah ya sani. Har mu san almujahidi da masu yaƙi, masu zuwa jihadi, minkun daga cikin ku, wasabiri da sannan musamman su dauriya kuma fil jihadi a cikin yaƙi wa gari da waninsa. Wadda wani sannan kuma Allah ya ce za mu bayyanar da domin da bayyanar da akabarakum laburrukan ku min da'atukum shine da'aku wa isyanikum da sabon ku, duk za mu bayyana shi jihadi cikin yaƙi wa gairihi da waninsa bil ya'i da ya'i, wato da alamu ko ya alamu, wa nabluwa ko yabluwa, can nabluku ko yabluku, wa nunu da nuni fil af'ali ga fi'lai asalatu uku. Innal ladina kafaru, Allah ya ce hakika waɗannan da suka kafirta, wasaddu an sabilillahi, suka tare an sabilillahi daga hanya ta gaskiya, dariqil haqqi kenan, ga hanyar gaskiya, wa shaqur rasula, sannan kuma suka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana suka saba mai min ba'd ma ta bayyana lahumul huda, bayan shari'a ga ta nan bayyane, ta bayyana gare su. Huwa wannan ma'ana sabilillahi din ita wasa sabilillahi din can bayan ya bayyana gare su, Allah ya ce to su sani lan yadurrullaha shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Sannan kuma wa sayuhidu amalahum, da sannu duka gaba ɗaya Allah zai bata ayyukansu. Daga wannan lokacin duk ayyukan da suka ya ɓaci, ya yubdiluha min sadaqatin, sadaqar da suka yi ta lalace, wani hawiya da abin da ya kama da saka, wala ya rauna ha ba su ganin ta, wala ya rauna ba su ganin laha gare ta fil akhirati, wato a cikin lahira ba su ganin gare ta sawaban sakawa, ba su ganin sakamakon ta lahira in suka ta yi, saboda duk ta lalace tun nan duniya. Wanda ya yi ridda duka, duk mutumin da ya yi ridda duk aikinsa gaba ɗaya kwata-kwata ya ɓaci, kwata-kwata. Allah ya kiyaye mu. Da duk mutum ya yi ridda aiki ne ya ɓaci. Waɗanda ya ridda ne, wato ya ridda ne. Nazara wannan aya da za mu karanta ita ko ta sauka himu'ina a cikin masu biyayya min ashabi Badar, wato na daga cikin mutanen Badar, aw fi Quraiza, koko ga ainihin kabilar nan ta Bani Quraiza, wa Nadiri da kabilar Bani Nadiri, inda Allah ka cewa ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah madaukakin wannan ayat su bayan saukar da wagga aya ta gaba, sai su kuma wasu daga cikin muminai suna ganin cewa ai babu abin da ka cutar da mumini, wato kamar su sabon manzon Allah sun kasance suna ganin cewa ba abin da ka cutar da mumini in dai ya faɗi la ilaha illallah, in dai ya ce la ilaha illallah, to ba abin da ka cutar da shi. Kamar yadda suke idan ya shiga kafirci ya yi ridda, wato babu abin da ka ainihin uhanar da shi na aikin da ya yi.
To sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, to adi'ullaha wa adi'u rasula, kuwa Allah biyayya, kuwa manzon Allah biyayya, wala tubdilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku bil ma'asi da sako. Matsalan ga misali cewa wala tubdilu a'malakum, shi ya zo ga cewa duk aiki na ibada wanda aka fara bai halatta a yanke shi ba. Wasu ka ce a'a, ana yanke wani, wasu ka ce a'a, kowane ba a yankewa in babu lalura. Amma su sashen shugabanni a cikin wannan aya sun da ciki cewa ya haramta ga kowane mutum shi yanke aiki mai kyau in fara shi, ko da ko aikin nan ba wani na ba nafila na, ko nafila ka fara an ce ba ka yanke, kamar irin sallah da azumi da sauran wasu abubuwa ba a yanke su. An lura, ba a yanke su. Saboda haka duk mutumin da ya fara wani aiki na alheri, in ya riga ya shiga, to shi kammala aikin nan, kamar yadda zo a cikin masabar Malikiya da kuma sashe daga cikin masabar Imam Shafi, duk sun haɗe haka, kamar irin sallah da azumi da hajji da umra da ɗawafi da li'itikafi, duk waɗanda ɗan an fara ba a yankewa sai an ƙare. Shi yasa aka nemi cewa idan mutum zai yi li'itikafi, to shi tabbatar da in shi na yin sati guda, shi koma masallaci wanda shi ta yi masallaci wanda aka jimu'a, don idan ya fara itikafi ba shi yankewa, yanke wannan haramun na. To in kuma bai barin jima'a, kaga jima'a wajibi ta, li'itikafi musahabi na, to kaka kara kaka wani zaka bari in baka yi masallacin jima'a ba? In ka ta jima'a ka bata wannan aikin, alhali kuma Allah ya ce kar ku bata ayyukanku. In kuma ka zauna ka li'itikafi ka, shi kuma ka bar wajibi akan ka, wanda ke shi ko ana rubuta maka laifi. Kaga don haka shi yasa aka so ko itikafi za ka yi, ka tafi masallaci in dai har kana sati ɗaya, ko kuma ka tabbatar da kwanakin da ka yi nazarin za ka yi shi za su kai kwanakin da jimu'a za ta kama ka, to ka ce masallacin da aka jimu'a ka yi wannan aikin. Ko wani aka fara sai dai a kammala shi ba tacce, amma ba a yankewa. Wala tudilu amalakum bil ma'asi masalan, innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار، ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗannan da suka kafirta, wasaddu an sabilillahi, sannan kuma suka tare an sabilillahi ga tafarkin Ubangiji, dariqihi tafarkinsa, wa huwa al-huda, shine shari'a. Su sun kafirta kuma sun tare mutane ga wannan ga shari'a, shine shiga musulunci. Sun matu, sannan suka mutu, wa hum kufarun, alhalin suna kafirai. To waɗannan mutane falan ya gafara Allah lahum, waɗannan Allah ba shi gafarta musu. Nazarat, wannan aya ta sauka fi ashabil qalibi, ga mutanen rijiya, wata rijiya ta wadda aka zuba, wadda aka ce aka kwashe waɗanda aka kashe a Badar, aka zuba su ciki, aka zuba cikin wannan rijiya. To wannan aya ta sauka gare su dukkan su. Cikin su akwai waɗanda sun taho daga Makka, wajen sun kai su 12, su 12. Kowane cikin 12 ɗin ga daga cikinsu akwai Abbasu, akwai Abu Jahali, akwai Utuba, akwai Sheba, akwai Mugir kuma Sheba, akwai Ubay ibn Khalafin, akwai Ibn Haris. Su wajen ne su 12. Kowanensu da aka taho wannan yaƙi na Badar, kowanensu ya taho da abinci, ya taho da nauyi dukiya wadda kullun sahiya shi ɗai zai yanke ma mayaƙa raƙumi 10 don a kare musulunci, a kare musulmai, kowane su. To sai ga shi wannan aiki da suka yi na cisuwa na aikin banza. Sannan can Makka irin su Abbasu, aikin da suke yi sakaya ahlul hajji, ba su da aiki sai ciyar da abincinsu ga masu aikin hajji da umra, masu ziyarar ɗaki. Kullum bisa ga abinci ake da shayarwa ana ba su.
To shi na aka yi magana, to ko da kana irin waɗannan abubuwa, in dai ya zan kai baka shiga musulunci ba, kuma ka tare mutane ga musulunci, kuma ka mutu haka, to Allah baya gafarta maka. Duk aikin da kai ya koma aikin banza, aikin banza. To waɗannan mutane ta sauka a kansu, amma Abbasu Allah da iko ne ya sa shi ba a kashe shi ba, kuma ba a kashe shi ba, kuma Allah ya sa ya musulunta. To nan ma wurin musuluntarsa, nan na ma Allah ya tona mai asiri. Nan wuri da aka rinjaye shi sai aka kan mai da kuɗi wajen ukiya 20. Shi na da manzo Allah sallallahu alaihi, shi ko ka san dan uwa da dan uwa, in ka taba dan uwa, in ka taba janibin shi, in an taba janibin mutum, in akwai dan uwa ne ciki ya kowa takaci dai. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi ce kowa sai ya biya uqiya 40, amma shi Abbas shi dai shi uqiya 80 zai biya nashi da kai ne. Sannan bayan ya biya uqiya ainihin 80, akwai iyare da ya to da su, wato wannan ɗan Abu Ɗalib, ɗan uwan Aliyu, ya zo da shi, ya ce shi kuma manzo Allah ce Abbas zai biya mai uqiya 40. Akwai kuma guda ya ce duk shi zai biya musu, ɗahari ya ce shi zai biya musu uqiya 40. Ya ce haba Muhammadu, kana so ka sa in koma ina roƙo, kamar shi ni maroƙi almajiri? Ya ce wani maroƙi zan? Ya ce to a raga mini, na yadda duk da an ce ba a raga mini, to uqiya ta 20 da aka ansa a ba da abin da mazo Allah ce ba a basuwa, ai ka taho da suna don ka taimaka a karya musulunci, saboda ka ba a basuwa, an ce ba a basuwa. To nan na ya ce ba annabi sallallahu alaihi wasallam, to na dai fahimci abin da haka so yanzu, wace ba fahimci komai ba, kana da komai. Ya ce ina tukunyar nan da ka bari wanda ka cika da kuɗi, ka ce ma Ummul Falali, wato ga ta nan baka sani ba ko yaƙin gaza ka dawo, in baka dawo ba su samu guzurin abin da za su ci da sana'a. Sai ya ce wa gaya maka ya Muhammad? Ya ce Allah ya gaya mini. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Saboda ya abin cikin dare daga shi sai ita, kowa bai sani ba. Sai gashi Allah ya sanar da manzon Allah. Allah ya ce wala tahinu.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah madaukakin sarki ya ce ma musulmai wala tahinu, Allah ya ce kada ku yi rauni, kal abu kada ku yi rauni, wa tad'u ku koma, wato kuna nema ila salmi zuwa ga aje ayi sulhu, bi fatahi sini salmu wa kasir silmu duk abu gudana, ai ma'anarsa a sulhu kuna nuna a zo a yi sulhu ma'al kuma tare kafirai. Idza laqitumuhu, idan kuka haɗu da su, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, Allah ya ce ku yi haƙuri, wa antum wal a'launa, Allah ya ce ku ne madaukaka, ku ne masu samun nasara, saboda kada ku yi rauni, wato ku ne masu samun alauna. Wannan huzuwa minhu an shaye gare shi wa wawu lamil fi'li la wawu nan lamil fi'li, wato ma'ana antumul a'launa antumul aglabuna, ku ne marinjaya, alqahiruna ku ne masu rinjaya, wallahu ma'akum, kuma Allah yana tare da ku bil auni da taimakonsa, wa nasari da ba da nasararsa. Allah yana ku ne Allah zai taimake ku, sannan kuma Allah zai ba ku nasara. Allah ya turo musu mala'iki, tun suna mala'iki dubu nawa har su ka koma mala'iki 5,000. Mala'iku ba mala'iki guda shi na da duniya gaba ɗaya, amma sai aka aiko musu mala'iki 5,000. Mala'iki 5,000 su kama mu annabi yaƙi. Wa antum alauna wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku da taimakonsa da rinjayarsa. Wala yatarkakum, Allah ba zai bar ku ba, ba zai nakasa ku ba. Yanqusukum, Allah ba zai nakasa muku a'malakum ayyukanku ba, ai sawaba halatarsa. Bayan wannan kuma duk aikin da kuka yi, in an kashe mutum riba, in an ka zo yaƙi aka ji nasara riba, in kuma aka zo yaƙi aka samu kariya riba, in an mutu aljanna darat, in an dawo a dawo da ganima. Sai musulunci. Innamal hayatud dunya.
إنما الحياة الدنيا لعب الله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. صدق الله العظيم.
Allah madaukakin sarki ce ku sani innamal hayatud dunya, kawai rayuwar duniya, wato al-istighal shagalce shagalce fiha a cikin duniya, la'ibun kamar wasa ce kawai, la'ibun irin wasa ga ta yara. In shagali na duniya in dai bai shafi addini ba, da abin da ka komawa ga taimakon addini ko kariyar rayuwa, to kamar ainihin wasan yara ne. Wasan yara kamar irin ga damana, za ku iske yara in an yi ruwa da akwai turɗaya ga wuri, in ta jiƙa sai su zo su tattaru yara da yawa, kowa shi ɗaura yin ɗaki na shi, suna gina ɗakuna. Ana cikin gina ɗakin nan sai dai wani ɗaya ya taho sai ya take da wani, shi ko wanga shi take da wani, shi ko sai ɗaya duk su koma daidai su mashe su ƙasa. To haka nan harkar duniya take, in dai shigalin duniya na ne, duk wanda ka ga ya hau zo ya yi ƙyale shi, aikin banza ne, yanzu shi na watsewa. La'ibun kenan, wasan yara. Wala hau ko wasa irin ta manya mai ɗauke hankalin mutum, wanda ka shigaltar da kai ila ma haka bar abin da ka amfanin ka. Yanzu lahau ya shahi irin kalle-kallen ƙwallo masu shigaltar da mutane, irin kallon ƙwallon da nan da ake yi, ko zuwa kallon dambe, irin kallon wasu taurin nan da aka yi. To shi ko a'a, shi da Allahu ka ana yi kana jijjiga kai da abuga kai, in ma wani bai tsaga kusa gare ka ba, bugu ne shi kai. To lahu ke shi Allahu ke ne. Allah ya ce to in tuminu, idan kuka yi imani, wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, wa zalika wancananka imanin nan da tsoron Allah min umuril akhirah, shina daga cikin al'amuran lahira. In kun kai haka yutukum, Allah madaukakin sarki zai baku ujurakum ladaku, wala yas'alukum kuma amwalakum, bai tambaye ku dukoyin ku komai jami'an baki ɗai. Duk dukiyar da Allah ya baku kuma in dai kun fake haka, to ku je ku yi ta abin da kuka gama da abin ku, in ban da haƙƙin Allah. Bal az-zakatu, sai zakka kawai, al-mabru'atu wadda kamar ta fiya cikin dukiya, in ban da zakkan nan to ita dai aka neme ku. To me yasa kuma ita ma zakkar in an zo ku basuwa kuna kaucewa? In yas'alukumuha, idan manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya neme ku ba da zakkan nan, wai fa sai shi isa matuƙa wato ga neman ku ba da ita, yubalik shi isa matuƙa fi dan da haka neman ta, tabkalu ku ko sai ku yi rowa, rowan nan hana wannan da kuka yi, wa yukhrijul bukulu, wannan rowan sai shi tadda algaraku, wato in ku lidinin islam, ga addinin musulunci. Duk wanda aka ce ya ba da zakka ya ce ba su basuwa, alamar ƙarya ya kai, bai so addinin musulunci, bai so addinin shi gaba. Dukiyar ga in ka ba mai karɓata ba shi zai cinta ba. Annabi ka ci zakka, annabi ko mutanen gida ne ba su cin zakka bale shi sallallahu alaihi wasallam. In ka ba su kai mai arziki, talakan nan da a tare da kai za a ba, kaga ka samu kariya mutunci ga talaka. Don ka Allah ya ruwa ma arziki, kana da arziki, ga talaka na kallon ka, ka hana mai kana da kaga dama, sai ka koma makiyinka makiyinka. In ba ya samu dama wata dama mi zai yi? Sai shi bi wata hanya wanda zai ashe dukiyar nan, kaga duk abu ya lalace. Saboda haka an santa taimakon tuna shi na san da manzon Allah ya yi wafati, mutane waɗanda ka ba da zakka mafi yawa sai suka ƙi ba da zakka. Lokaci yayi kowa ƙi kawowa, sai na maka ya hito ya sanarwa bayan ƙarin sallah, ya ce a gaya mu mutane, wallahi hamma da ya tashi hasu Umar duk taurin gana shi ba suna ga awa Abubakar ya tsananta, ya ce kai wallahi ina gaya muku ba maganar zakka kai ba, wallahi duk abin da manzon Allah aka yi lokaci ne yanzu aka ƙi yi ne, wallahi sai an yi shi ko da ko in yaƙi mutum. Ya ce don haka duk abin da lokacin manzon Allah ya ce a yi wanda a wajibi yanzu an ka bar shi ko bar shi, wallahi ina karɓa ta da ƙari ko in yaƙe shi, musamman zakka waɗanda suka yi bar zakka. Don haka dole aka zo aka ɗora kawowa, dole aka zo aka ɗora basuwa. Eh, Allah shaidar su masu ƙarfin imani. Hatun Allah ya ce ya ku haula, ya ku waɗannan, antum kun haula, ya ku waɗannan, Wato tud'auna, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, don ku ciyar a cikin tawarkin Ubangiji, ku ciyar da ma farala, abin da aka farlanta alaikum gare ku, ko ma farala abin da Allah ya farlanta alaikum gare ku. Wa minkum, akwai daga cikin ku, man yabkal, wanda ka rowa shi hana haƙƙin Allah. Wa man yabkal, wanda ya rowa ya hana haƙƙin Allah, bai cutar da Allah da komai, bai rage Allah da komai, bai rage annabi da komai, bai rage ainihin sa'i mai karɓar zakka da komai. Wa inna ma yakunu ala nafsi, kawai yana yin rowan nan an nafsi a kansa, domin musibar hana zakar nan ga kanwa za ta faɗi? Ga kai ne. Wato duk wanda bai ba da zakka, wato in ya zo mutuwa sai ya nemi, in ya gare ne na kai zai hita, sai ya nemi kada a hita ne a mai sai shi komo zai ba da zakka, saboda tsananin azabar da zai ga ta gaba da. Sannan zakka ba, wato wawinta da wawin sallah ma'iyai ne. Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasulu. Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata. Waɗannan mimin su ma'iyai ne. In kawa Allah da'a ba kawa manzo Allah ba, kawa manzo, don kawa Allah da'a ka ce baka taimako, so taimakon manzo Allah, ƙarya haka baka son na Allah. Don ka yi sallah, kana da dukiya, ka ce baka yi zakka, ƙarya haka yi, to riƙa bar sallah. Wayyul lil ladzina, wayyul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata, ko waylul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Kadiba gani, suna sallah fa, amma an ka ce mutu mushrikai. Saboda mi? Saboda duk lokacin da suka zo mutuwa imani zai hita, za su mutu ba musulmai ba. Saboda haka duk wanda Allah ya gode ma dukiya, shi ƙoƙari shi yadda haƙƙin Allah, in ji Allah. Yuqalu, ana cewa bakila, ya yi ruwa alaihi gari shi kuma da shi kuwa. Wallahu lagani, Allah shi ne mawadaci, bai buƙata ga komai naku. Allah mawadaci na, an ɗauka cikin ga ciyar wannan naku, ciyar wanda za ka yi, za ka yi don kanka. Wa antumul fuqara, Allah ce ku kuma dukkan kuma buƙata kuke, duk talakawa kuke ga Allah, duk ba buƙata kuke ilai zuwa ga Allah. Wa in tatawallaw, in kun ka juya an da'ati ga barin da'a Allah, kun ka ki halartar yaƙi, kun ka ki ba da zakka, kun ka ki yin sadaka wato ga mabukata, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canzo qauman wasu mutane, gairakum wasu ku, ai ya ja'alu, Allah na sanya su balaku hurgo. Wannan magana ta bata masa bai ne. Sai suka ce a'a, a'a, ya Rasulullahi, dama ko da aka wanda ga magana akwai wani sahabi shi na kusa da shi. Sai sahabai suka sha mamaki, ya ce za mu canzo wato ainihin abubuwan wasu mutane gairakum wasu ku, ya ja'alu, shi sanya ku, shi sanya su badar ku ku, summa la yakunu amsalakum, sannan ba su kasancewa amsalakum, wato ainihin kwatankacin ku, fi tawalli ga juyawa an ɗati gaba da ɗa'a Allah, bal mudi'ina lahu azza wa jalla, za su kace sai masu biyayya ga Allah azza ya buwaya wa jalla ya girma. Shina waɗin wannan magana, sahabai hankalin su ya tashi. Ko da aka faɗi ga magana cewa wasalin wannan garakun, sai sahabbai suka ce ah, to yanzu a'a, waɗanne na aka canzowa da mu? Ko da aka faɗi ga magana, akwai wani mutum ana ce da shi Salmanu, shina kusa ga gehen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya bugi kan ainihin shi Salmanu ba ya bugi kai ne haka sallallahu alaihi wasallam, ko ya bugi kan tattara, sai na kusa ga ya bugi kan tattara ce, ya ce haza wa ashab, za a canzo wannan da ashabansa.
Allah.
Sai ta mai shi, kaga ya ƙara mai girma. Wato shi ba zai juya ba, shi Allah bai cewa ya ci shi ce bai yi. Kaga wannan girmamawa na gare shi, bakantare na ga sauran mutane. Saboda haka shi kun san ba ajami na asali ne, ba balarabe na, shi Salman Farisi mutumin Faris na ai asalinsa. Wato shi na manzo Allah ya rantse, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da ubangijin da ran Muhammad suke cikin jimƙinsa, law kana al-imanu manudan bi suraya, da Allah ya kaddaci imani an rato shi can Ga tauraron Surayya ba iyaka nisa kenan ba. To latana walahu rijalu min Faris, da wasu mazaje na daga Farisa su jawo shi, sun taho da shi, da sai sun tai sun karɓai duk wanda za su yi, sai sun taho sun tarbo shi, in ji manzo Allah. Daga Faris an ce suna mutanen Faris da mutanen Rus, wani ƙauye an ce ai suna Lansarawa mutanen Madina. Duk dai an yi maganu ganganu, wasu an ce a ai mala'iku na, wani ƙauye an ce a'a tabi ai na bayi, an ka ce a'a kai duk dai wanda ya ga dama, wato duk wanda Allah ya kaddarci ya so daga cikin sauran mutane shi na samun irin wannan malka. Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin su. A ce duk inda imani shi kana zuwa ka kamo shi, duk inda ake alhairi shi sai ka bi shi ka yi shi. To Allah ya sa mu cikin waɗannan mutane.
Amin.
An ce lokaci ya nemi ishara, abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga akwai tambaya ko? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya yana cewa, Malam, an sha fata an sha ruwa lafiya. Malam, yana sa a yi fashin baki akan wannan mafarki da na yi. Ma'ana na yi bacci ne sai mafarki ana ba ni kashi. Kuma ko da farka sai dai a shi ba, ma'ana ya sha kan cikin barcin nashi. Kuma ya taɓa da mutum mishi wannan abu kuma sai ya kuma da ya mishi. Shi ne ya samu shi wata wannan mafarki nashi.
To dama shi fassara mafarki
Farko ya zama da mishi amma kuma sai ya manta.
ya mi?
Farko ya samu da mishi abin kamar ya taɓa da mishi abinci wani amma kuma sai ya mance da shi.
To ita fassara mafarki dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan ka yi mafarki wanda kaka so, wanda ka cikin mafarkin nan akwai abin da kaka shawa, yanzu Allah ce kada ka faɗa ma kowa sai masoyinka, saboda in ka faɗa ma wanda ba masoyinka ba, idan ya ikirari ga wani abu, to sai Allah zai juyar da abin da zuwa ga wannan. In ko ka yi mafarki wanda ba na ƙwarai ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in kana cikin kwana ka tashi sai ka yi tohi so uku gehen hagu ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami ay yadurrani fi dini wa dunyaya. Ka toha da mai so uku, in kai ya ce kuma ka canza kwanci. Haka manzon Allah ya ce. Saboda haka fassarar mafarki in yana zo sai ya riƙe, sai ya same ni, sai in wanda na sani na in fassara, in ban sani ba kuma in ɗauko littafi sai in fassara. Shikenan. To abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu da salami haka nan. Allah ka gwada mu da mu wa junan mu barka. Allah muna roƙonka don zatinka, Allah dukan muka yahe mu kurakuran mu. Allah ka yahe mu kurakuran mu. Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah muna roƙonka duk alherin da za a samu cikin wannan wata, Allah ka muna arzikin samun sa. Allah muna roƙonka ka yahe muna. Allah ka yi muna arzikin samun dacewa dare Lailatul Qadr. Allah muna roƙonka duk abin da ka kawo na alheri a cikin wannan wata, Allah ka muna shi. Allah duk abin da aka jin tsoro na sharri, Allah ka nisanta mu gare shi. Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka don albarka Annabi Muhammad, don albarka Alqur'ani da an haka ta Ubangiji Allah wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki Allah ka canza mana shi zuwa kyakkyawan hali. Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayen ƴaƴanmu, Allah ka gyara halayen shugabanninmu. Ubangiji shugabannin da ka jarabe mu suka ba mu zama lafiya da su, mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka taimaki, Allah ka shirye su, ka kama hannuwansu ka aza su ga abin da zai amfani su amfani jama'a. Allah muna roƙon waɗannan fitinuwa da a cikin Najeriya da sauran wasu ƙasashe na musulmai irin su Falastinu da sauransu, Ubangiji Allah muna roƙon kai muna maganin sa. Allah kai muna maganin su, waɗanda kawwa cikawa Allah ka sa su yi shahada. Mu da anna Allah ka kare mu, kare muna don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka kawo mana alheri ciki. Allah ka kawo mana arziki mai yawa mai yalwa. Allah ka kawo mana arziki mai yawa mai yalwa. Dukkan arzikin Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka yi muna sababin shiga a cikin hannayenmu don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka Don alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan hali da mutane suke cikin matsuwa, Ubangiji Allah ka musu arzikin su tansa. Allah ka yi mana maganin wannan matsuwar, wannan ainihin awo da ya tsananta, Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kawo mana sauƙin al'amurra. Allah ka kawo mana sauƙin al'amurra. Kowane bawa bisa ga hanya ce, Allah ka yi mai dalilin cin abinci gare ta. Allah kowa bisa ga hanyar sana'a ce, yan kasuwa, ma'aikata, masu sana'o'in hannu, kowa Allah ka yi mai dalilin samun alheri cikin hanyarsa. Allah ka kawo mana alheri. Allah ka azurta kowa akan hanyarsa. Ubangiji Allah ka azurta kowa akan hanyarsa. Muna roƙonka Allah, ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka musu albarka. Allah ka musu albarka. Allah ka tsare mu ka tsare su. Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare musu da don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ƴan uwanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ƴan uwanmu da masoyanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a gida kwance da waɗanda a asibiti duka Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da adda lafiya Allah ka ƙara muna. Allah ka ƙara muna. Allah wannan aikin na alheri masu taimaka muna a cikinsa dukkan su Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka yaye musu damuwa. Allah ka yaye musu bakin ciki. Allah ka ɗaukake musu musiba. Allah ka ɗaukake musu hasara. Allah ka ɗaukake musu jin kunya don girman Alƙur'ani. Ubangiji Allah muna roƙonka ka gama da zura maka. Allah ka biya bukatunmu gaba ɗaya. Duk mu duka da muka taru nan Allah ka biya bukatunmu. Allah ka yaye mu da damuwa. Bukatunmu ɗai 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 daga mai Allah duk ka sani. Dukkan muka biya muna bukatunmu ɗai ɗai bayan ɗai. Kuma kowane mu bukatunsa duka ka biya muna. Da wanda muka sani da wanda muka biya muna. Duk abin da muka tsoro Allah ka yaye muna. Don girman Alƙur'ani. Don girman wanda saukar da Alƙur'ani. Don girman da ka saukar mu Alƙur'ani. Allah muna roƙonka a shugabannin da ka jarabe mu da su a cikin wannan jiha, muna roƙonka Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka kama hannuwansu, ka ƙarfafa su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a. Amanar da ka ba su Allah ka ba su iko sauke ta. Allah ka ba su iko sauke ta. Allah ka ba su iko sauke ta. Don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka ka yaye mana kowace irin damuwa da baƙin ciki. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa da baƙin ciki. Allah muna roƙonka ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yara da manya, duk inda suke Allah ka biya bukatunmu da nasu. Ga mutum mu suna alheri ka biya muna, da sharri ka jiwa ka mai su alheri ka biya muna. Don girma Alƙur'ani, don girma wanda saukar da Alƙur'ani, don alfarma wanda ka saukar mu Alƙur'ani Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don isa Annabi Muhammadu, don kusancin Annabi Muhammadu da kai, Allah ka roha mana asiri ka biya bukatunmu. Don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا، لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah shi ƙara taimakonka. Allah shi ƙara haske cikinka. Shi ƙara haske cikin zuriyarka. Duk wanda ya taho wannan wurin don muna da bukatu, Allah shi bi bukatunmu. Allah, abin da aka samu cikin wannan wata, Allah ka samu a cikin masu samu. Allah ya gyara mana duniyar mu, ya gyara mana lahirar mu, ka ji kan marigayen mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'in da malam ya yi muna dukan su Allah shi amshe su. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب